Sai game da buɗewar harkoki, duk wanda aka kulle wa harkokinsa, ya buga ya buga bai samu ba, ya yi ayyuka ya ƙi yiwuwa. Yauwa, ya buga ya buga, wakila ko ɗaure maka aka yi, ka yi bincike ka gane ɗaure maka aka yi. Idan har ka yi bincike ka tabbatar da ɗaure maka ne, to ga aikin da za ka yi ka ware. Saboda wani ai bai yi bincike ya tabbatar ba, kawai ya kalli dai harkoki sun tsaya ne, bayan da zai yi kuma ba hanyoyin samun kuɗi. To idan har ka tabbatar ɗaure maka ne ko miyagu ko makiya, to ana rubuta waradallahu allazina kafaru bi ghaizihim ƙafa 9. Bayan ka rubuta ƙafa 9, sai ka rubuta Falaki da Nasi ƙafa tara tara. Sai ka rubuta wa qadimna ila ma amilun ƙafa 9. Sai ka rubuta laqad ja'akum ƙafa 9. Sai ka rubuta falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihrun inna Allaha sabilun har zuwa ƙarshe dai ƙafa 9. Idan ka rubuta haka, to za ka wanke rubutun. Idan ka wanke rubutun, ka samo kaikayi koma kan mashekiya. Idan ka samo kaikayi koma kan mashekiya, sai ka samo dafa shaɗi ne. Idan ka samo dafa shaɗi ne, sai ka zuba a ciki, to sai ka sha. Tsawon kwana 9 za a yi, insha Allahu idan harkoki ne suka tsaya maka, sai ka kalli sun buɗe maka. Idan kana samun kuɗi ne ma baya zama, ko kuma ka jima kana kasuwanci amma baka amfani kanka da komai ba, to insha Allahu za ka ga abin al'ajabi. Ba mai magana ni ne Sirru Rasulullah, wanda aka fi sani da Mai Turakar Yasin. Lamba ta ita ce 07019971898. 07019971898.